Ango Alamin G-Fresh zai yi bikon Sadiya Haruna. Shin amaryar tasa za ta dawo? Tsakanin shirin Labarina da Kwana 90 wanne ne ya fi? Shin me yasa 'yan Kannywood suka yi gum kan mutuwar Mohbad?
Wata sabuwa.
Fitaccen mawaƙin Hausa Hip Hop kuma tauraron TikTok Alamin G-Fresh ya ce zai yi bikon tsohon matarsa Sayyada Sadiya Haruna. Lauyar mawaƙin ce ta bayyana haka ranar Litinin bayan kammala zaman shari'ar raba auren su G-Fresh ɗin da matar tasa Sayyada Sadiya Haruna ta shigar. Babbar kotun Musulunci da ke unguwar Hausawa a Kano ce dai ta ba wa G-Fresh ɗin wa'adin 10 ga watan Oktoba domin yin bikon. Bayan lauyar da ke kare shi ta ce har yanzu fa yana ƙaunar matarsa. Wata sabuwa ta rawaito cewa lauyar G-Fresh ta bayyana wa kotun cewa bai yi bikon Sadiyar ba ne a baya saboda rashin samun ganin ta ido da ido, inda ya buƙaci kotun ta ɗage zaman zuwa mako na gaba domin ba shi damar yin hakan. Sai dai lauyan Sadiya Barista AB Saka ya yi sharaf ya sanar da kotun cewa babu gaskiya a zancen G-Fresh ɗin, domin daga shi har lauyarsa babu wanda ya nemi Sadiyan balle ya maganar biko. Kazalika lauyan ya ce batun ba shi damar bikon bai taso ba tunda har ita Sadiyan ta nuna ba ta son auren. Bayan kammala zaman ne lauyar G-Fresh Barista Fatima Aliyu ta bayyana wa manema labarai cewa batun ma wanda take karewa ya saki matarsa bai taso ba, domin yana son ta har yanzu, don haka bikonta ma zai nema.
Kashin shi ground ɗin kul'i, neman rabuwar aure ta hanyar kul'i, babu ground ɗaya ne na cewa ita ta gaji da auren, ba ta ƙaunarsa, sannan kuma idan ta zauna da shi za ta iya saɓawa Ubangiji. To shine ground ɗinta.
To yanzu ƙarshe ta kotu mai ta Umar mai ta bayar?
Kotu ta ba da dama a je a yi biko kuma a yi zaman sulhu.
Zuwa yaushe kenan za a?
Zuwa 10 ga wata mai kamawan Allah ya kai mu.
To yanzu idan da ƙarshe duka aka zo aka yi wannan abun, idan kuma hakan bai yiwu ba, ku daga ɓangaren ku da kuke kare shi kamar wanda ake kara ɗin, me kuke tunanin mataki na gaba da za ku
A mu dai muna sa rai zai yi. Babu, muna sa rai in Allah ya da wannan sulhu a wannan karan insha Allah zai yi.
To kin ce a karan farko kun neme ta ki ta ba da dama, gashi nan kuma ana ganin bidiyoyi da muryoyinta suna yawo a shafukan sada zumunta na ita fa babu dalilin da zai sa ta ci gaba da wannan zaman aure har yanzu. To wani dabo kuke tunanin za ku yi amfani da shi wajen ganin kun shawo kanta?
Ka san aka ce there's 101 ways to kill a rat. Saboda haka za mu yi amfani da Wasu dabaru yawa za mu insha Allah za mu yi amfani da wasu dabaru.
wasu dabaru.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma ɗan jarida Aliyu Dahir Aliyu ya soki shirin Labari Na mai dogon zango da cewa ba shi da ma'ana kuma an wuce gona da iri wajen tsarawa. Ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook cewa bambanci tsakanin Daɗin Kowa da Labari Na shine ɗayan yana nuna rayuwar da ake a zahiri, ɗayan kuma baki ɗayansa tunanin darakta ne, ba zai taɓa faruwa a zahiri ba. Labari Na shiri ne da aka tsara kan wata budurwa Sumayya wadda maza ke ta kai komo a kan soyayyarta. Labari Na yana cikin fina-finai masu dogon zango da suke tashe musamman a arewacin Najeriya. A ƙasar rubutun Aliyu, wani mai suna Ahmad Abdulkadir Tijjani ya rubuta cewa ai Daɗin Kowa ya fi duk wani shiri mai dogon zango kusa da hankali. Manir Bello ya rubuta cewa daga shi Daɗin Kowa sai Kwana 90 a ra'ayina. Shi kuma Rab Ziyong ya ce, wai ita kaɗai kowa ke so, ban taɓa ganin haka ba, amma shi Daɗin Kowa yana nuna zahirin rayuwar ƙasar Hausa ne. Umar Duka shi ma cewa yi, ai in dai yara na kallon Presido ɗin nan, to wallahi wata rana za su fara yi wa iyayensu haka. Karim Tahir ya ce, ai Daɗin Kowa da Kwana 90 ba fim ba ne, domin sun fi kama da hirar majalisa tunda babu wani jigo a ciki, kuma lokacin da aka zo ƙarshe za a san an yi hauka. Shi kuma Labari Na matsala kamar sauran films ɗin Hausa ne, wanda ba shi da wani tsari da za a ce an ɗora shi, saboda bai kama da rayuwar nan tamu da muke ba, ballantana ya kama da ta wasu.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, a ranar 12 ga watan Satumba ce mawaƙin Kudu Mohbad ya rasu a wani yanayi mai ɗaura kai, wanda hakan ya tayar da ƙura. Mawaƙin mai suna Ilerioluwa Aloba an zargi fitaccen mawaƙi Naira Marley da hannu a mutuwarsa, zargin da Naira Marley ya musanta, ya kuma bayyana cewa duk da sun samu saɓani a baya sun sulhunta. Sannan ya bayyana cewa zai dawo Najeriya domin taimakawa jami'an tsaro wajen binciken su kan mutuwar mawaƙin.
Tuni aka haƙo gawar Mohbad aka gudanar da bincike a kanta, amma ana kan tsumayen sakamakon binciken, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin ya bayyana. Mutuwar Mohbad mai shekaru 26 ta janyo cece-kuce matuƙa, musamman ma a kafafen sada zumunta a ciki da wajen Najeriya, inda aka gudanar da zanga-zanga don neman a binciki musabbabin mutuwar. Lamarin ya ƙara tayar da ƙura ne a lokacin da Majalisar Wakilai ta yi juyayin mutuwar mawaƙin. Manyan ƙasa da dama kuma suka yi ta'aziyyar rasuwarsa. Sai dai fitattun jaruman Kannywood a wani abu kamar na nuna rashin damuwarsu, ba su bayyana a zahiri yadda suka ji da rasuwar ba. Wata sabuwa ta leƙa shafin Instagram na Ali Nuhu da Rahama Sadau da Yakubu Muhammad, kasancewar su ne suka fi mu'amala da masana'antar nishaɗi ta kudu, amma ba su ce komai ba a kan rasuwar. Shin ko me yasa ba su taya takwarorinsu na kudu alhini ba? Wasu dai na ganin yadda ake nuna mutuwar mawaƙin a kudu a arewa ba wani abin damuwa ba ne. Wani mai suna Ibrahim Hassan Umar ya rubuta cewa, 'yan arewa babu abin da muka fi mai da hankali a kai sai tozarta juna, hassada, yarfe, sharri, ƙazafi da dagewa wurin ganin mun rusa ci gaban junanmu. Mohbad fa ba shehin malami ba ne, ba limamin kamsu salawatu ba ne ko na juma'a, ba fasto ba ne, ba rabaran ba ne, kuma ba fada ba ne, kawai mawaƙi ne wanda ba ma shahararre kamar su Wizkid ko Burna Boy ba. Amma a wurinsu da ɗan uwansu ne kuma rai ne, don haka ba za su yadda ba. An kashe manya-manyan malaman musulunci a Najeriya ta Arewa, kama daga su Malam Jafar, Sheikh Ɗan Maishiya, da su Albani Zaria, ga wani babban malami da aka je har gida aka yi masa kisan gilla a Gombe. 'Yan Arewa mai muka yi? Shi kuma wani mai suna Babangida Ruma kwatanta mutuwar mawaƙin ya da fitaccen ɗan social media Dadiyata, inda ya ce, ƙwarin gwiwa da mutanen kudu suka nuna da irinsa 'yan arewa suka nuna wa Dadiyata, wataƙila da yanzu wani zancen ake ba neman inda yake ba. Wani mai suna Musa Dona shi kuma cewa ya, ku daina kwatanta lamarin Mohbad da Dadiyata, idan za ka je neman adalci a kan Dadiyata, ina za ka je? Shi kuma Mohbad akwai waɗanda ake zargi, sannan gawarsa na nan don yin bincike. Mu gane wannan.
Wata sabuwa.